Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanwa a wannan lokaci za mu kawo muku yacca zazzafan rikici yake ci gaba da ɓarkewa tsakanin manya-manyan jigajigan malaman Wahabiyya Salafiya Izala, wato a Sheikh Abdulwahab Abdallah da kuma Sheikh Sa'idu Mai Kwano. Inda har a zuwa yanzu ta kai ga Sheikh Abdulwahab Abdallah ya ƙara ɗaukan zafi, inda yake ƙoƙarin yi wa Malam Sa'idu Mai Kwano tsirara, ma'ana yana ƙoƙarin tona wa Malam Sa'idu Mai Kwano asiri. Amma ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha don jin yacce abin yake kasancewa. A yi sauraro lafiya.
Na ji ana cewa muna kira 'yan tarika 'yan wa. Dan adam kashe mu uku ne baya buƙata biyu. Imma musulmin kirki, musulmi na gari, ko musuluncin da yake hade da fasiki ko cikakken kafiri. To musulmin kirki da musulmin fasiki suna da haƙƙi in wantaka kanka. Fasiki tamaman ina da haƙƙi ka ce da shi musulmi. Wannan daga sahabbai zuwa har ila yau akwai dalila kan wannan. Hawarijawa da suka yaki Sayyidina Ali, farko dai sun halatta ginin al'umma wanda nau'i ne na cikin kafirci. Suka zo suka yi kare wasu ajisai, suka kafirta sahabai. Sayyidina Ali ko rana da bai ce su kafirai ba ne, shi na ce ‘yan wansu ne, an ka umuma. Imam Ahmad ko na takwas baya ci abinci, ana ta dukansa. ‘Yan tarika suka zauna, ‘yan bida ne suka zauna gindin shugabannin shake ta suka ce Qur'ani mahaluki ne. Qur'ani mahaluki ba kafirci ne. Imam Ahmad ce ba zan fara ba. Aka dake shi rana ɗaya. Imam Ahmad bai ce waɗannan da suke zuga waɗannan baki da ya ce su kafirai ne. Kalman kafirci na bai ce su kafirai ba ne. Alar umu. Ibn Taymiyya da kowa yana tuciya da shakan tauhidi, da ana kiya wani zamanin nan tauhidi nubuwa da za a kira Ibn Taymiyya. Ku ji yadda yake mu'amala wanda suka kuskure. Wata mai na ce da yan bida ya ce da kai kana matsayina, ni na matsayinka, da na kafirta ka, amma kai baka sani ba. Wannan shine rayuwar magabata. A tafi sannu, a yi karatu sannu, a san abin da ake yi. Waɗannan da suke faɗa waɗannan, ai garinsu ana tura su zuwa aikin haji da 'yan tarika, ije yi wazi, i shigo da su harami da Arafa da Mina, yi wazi a biya shi. Lokacin da ya shiga da su da sunan wa? Kafirai ne waɗannan ko musulmi ne? Suna zagi Dr. Sani, suna zagi wannan, amma mu za a yi maganin su. Rana ɗayan za a tona shirin su, ko kare ba zai sai su ba. Na san su, sun sani. Nan zan saya hawar yawa. Ba za a kara shi ba. Sako ne. Ko wawa ne, ina da ranansa, ba bashi ba ne. Dr. Sani na da hankuri ne akan wannan. Amma ni na san kowaye su. Kuma sai na san kire ke yi. Ya san kire ke yi ba don Allah yake yi ba. Kuma ya san abin da yake ba zai kai gaci ba, kuma ba mu yafi masa ba. Muna Hizba Zamfara, a kwabe muke. Akwai Tijjani, akwai Kadiri, akwai daga shi dai.
Ina da mine a ciki wanda suke karanta da ba 'yan suna ba ne. Ya kafirta su? Na san kirki, ya san na san shi, amma yana ci gaba. Wata na doko tarihinsa kare ba zai ci ba. Ba zan bar shi ba, saboda shi ma tun da ya ce kure zai gani dattijo guda bai fahimce shi ba. Ina da ranansa. Kai dan Allah. Kai dan Allah. Ba za a ja ba. To, mun gama kenan. Ai kowa da halinsa. Ko kuna ganin dokta ana taba shi na shiru, ana taba ni ba taba ni a yi shiru ba. Ai kowa da nasa, ni da kake ganin ban da hankuri, shi ma ba shi da hankuri, shi a haɗu. Aha. Domin muna da jahilai yadda fahimci kamar da gaske yake yi. Na san ba da gaske yake ba, shi ma san ba da gaske yake ba. Ya san kare yake yi. Malamin da yake koyo da shi Rabi, fito da shi a cikin Madina aka yi shugabannin ba komai ba ne, ba malamin ba bai kai komai ba. Faisal, Malam Bakar Jibrin ku tambaye shi mafarkin da ya ma Faisal ranar da aka kashe shi. Malam Bakar Jibrin na nan. Lokacin Faisal ya kira shi a Riyadh za a ba shi scholarship izo nan. Wallahi ya ga ya gama hutuba ya sauka ina murmushi masa salama a waye gari aka kashe shi. Shi ya kafa Rabita. Rabita waye baya ciki. Ka kai Bumbaza akida ne? Ka kai Albani akida ne? Ka kai Usaimin akida ne? Ina Rabi'a a cikin Makka. Ana magana umuma ya hankali da shirme da hauka da son zuciya da hasada.
A Sheikh Abdulwahab Abdallah kenan aka saurara a yayin da ya ɗau zafi sakamakon raddin da Sa'idu Mai Kwano ya fito ya masa akan 'yan ɗariƙa, inda Sheikh Abdulwahab Abdallah ya fito ya nuna cewa 'yan ɗariƙa musulmai ne, 'yan uwansu musulmai, inda shi kuma Sheikh Sa'idu Mai Kwano ya ga shi fa wannan ba ta mai ba, yaya za a yi Malam Abdulwahab Abdallah a matsayinsa na Bawahabi ɗan Izala ya kirawo 'yan ɗariƙa a matsayin 'yan uwansa musulmai, wanda shi Sheikh Sa'idu Mai Kwano a tunaninsa yana ganin su 'yan ɗariƙa ba 'yan uwansa ba ne ba, tunda yana ganin 'yan ɗariƙa a matsayin mushrikai kafirai. Shi kuma Malam Abdulwahab Abdallah ya nuna sam shi baya ɗaukan 'yan ɗariƙa a matsayin kafirai, yana ɗaukan sa musulmai ne 'yan uwansa, kamar yadda aka ji ya kawo asali, ya kawo bayanai asali tun daga magabata, inda ya nuna cewa bai kamata a kira 'yan ɗariƙa da kafirai ba, musulmai ne 'yan uwa musulmai. An ji yacca Sheikh Abdulwahab a cikin bayaninsa da ya ɗau zafi ya nuna cewa Sa'idu Mai Kwano in dai zai ci gaba da irin waɗannan abubuwan zai fito ya tona masa asiri. To Allah dai ya haɗa kan musulmi amin, amma magana ta gaskiya Sa'idu Mai Kwano shine ba shi da gaskiya tun a farko. Sheikh Abdulwahab Abdallah shi ya fito ne yana ƙoƙarin yaya za a yi musulmai Tijjaniya, Ƙadiriya har ma da Izala da ragowar Wahabiya a fito a haɗa kai a daina zagin juna da cin mutuncin juna. Kowa ya yi aƙidarsa yacce ya fahimta, amma kuma a yi abu a mutunta juna, amma a mutunta juna. Dukkanin musulmai ne, dukkaninmu gaba ɗaya musulmai ne, ƴan uwan juna. Wanda shi Sheikh Sa'idu Mai Kwano kawai kwatsam ya tashi ya fito ya wa Malam Abdulwahab raddi da cewa wannan ba aƙidar Ahlus Sunna bace ba abinda Malam Abdulwahab ya faɗa. Dole Malam Abdulwahab ya cire magana cewa Ƙadiriya da ɗariƙa wa ƴan uwansu ne Wahabiyawa, ba ƴan uwansu bane ba, saboda yana ganin su a matsayin kafirai mushrikai. Wannan shine asalin yacca rigimar ta ɗauko asali. Mun ɗan yi ribas ne na baya don mu kawo wa wanda yanzu zai zo ya datsi wannan bidiyon bai ji na baya ba don ya gane ainihin yacce abin ya ɗauko asali. To wannan shine ainihin yacce rigimar tasu ta ɗauko asali, magana ta gaskiya kenan. Za mu dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai Don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.